Ce ranar da azzalimi zai sa hannayensa biyu a baki ciza, domin nadamar duniya hannu ɗaya ake sawa a baki kuma yatsa ɗaya ake sawa a ciza. Nadamar lahira duka biyu ake sawa a baki a ciza. Mutum zai buga ƙasa ya yi ihu ya yi kururuwa, lokacin da zai yi nadamar lokaci ya ya kulu zai ce ya laitani, ya kaito na nadama ta, ittakhastu ma'ar rasuli sabila, ina ma da hanyar manzon Allah nabi. To hanyar manzon Allah an mishi bayanin ta filla filla a rayuwar duniya, amma a wancan lokacin da aka mishi bayanin akwai wani abu da ya ɗauki hankalinsa. Ya laitani lam attakis fulanan kalila, kaito na nadama ta da ban riki wane ya zama amini ba daɗe abokina ba. Laqad adallani an dhikr, gashi ya bauɗar da ni daga addinin Allah, daga hanyar Allah, ba da ija'ani, bayan ya zo mini. Wa kana shaytanu lil insani khazula, Allah ya ce haka shaytan ke sakular ya tubar ya tabar da mutum. Jama'a mun fahimta? To haka irin wannan nadama za ta zo ta yi ta zuwa wa mutane a wancan farfajiyar. Me zai kawo wannan ɗan da na sanin? Shine damar da mutum ya samu a duniya wallahi bai amfani da ita. Jama'a mun fahimta? Damar da mutum ya samu bai yi amfani da ita ba. Annabi ya ce mishi hayataka qabla mauti, rayuwarka kafin mutuwa, shababaka qabla harami, ƙuruciyarka, samartakanka, annabi ya ce kafin tsufanka, ginaka qabla faqri, annabi ya ce wadatarka, dukiya da kake da ita, annabi ya ce kafin talauci ta zo. Kasan idan ka samu gabo wanda bai san duniya ba, shi in yana samun kuɗi yana ganin kamar bai zai yanke ba. Yadda kaga Allah ya sa wa mutum rai yana tafiya yakan faɗi ya mutu, haka dukiya Allah ke sa mata ajali. Haka dukiya Allah ke sa mata ajali. Yadda kwanakin mutum ke karewa, shi yasa duk wanda kaga Allah ya bashi abin duniya amma dukiyarsa ta kare a gina gida, a sayan mota, a yi kaza, bai more kuɗi ba. Bai more kuɗi ba. Dukiya lahira ake ginawa da ita. Wanda ya sani, Abdullahi dan Abbas ce duk wanda Allah ya bashi kuɗi kamar an bashi kiɗin shiga aljanna ce. Yanzu wannan kafet da aka saka a cikin masallacin nan, ba sallah ba ko hutawa ka zauna ka yi, da aka yi lada ma wanda ya sa kafet, ko hutawa ka yi aka yi. Dukiya kiyama ake nema. Ba laifi ba ne ka yi gida mai kyau, ka shiga mota mai kyau, ka ji daɗi, amma dai kuma in ya ƙare wannan ita ce manufar dukiyar, baka mori kuɗi ba.
No.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faraga ka qabla shughlik, dama da ka samu na lokaci kafin abubuwa su addabe ka, ka shagaltu. Duk lokacin da ka samu raran lokaci, ka san wani haka kawai fim fim fim, wannan fim Hausa fim zai je kalli part 1, part 2, part 3, awa 3 a banza. Me fim yake kara maka? Wani ci gaba? Tun da kake ka taba shiga wani gida kaje ka samu mijin yana waƙa, matar gidan tana amsawa? Ba ƙarya ba ne? Wani gida ne ka gani a unguwanku matar tana waƙa, mijinta yana amsawa? Bata lokacin ka kawai za ka yi. Bata lokacin ka kawai za ka yi. Yaushe za ka ba wa fim awa 3 a rayuwarka? Sai dai wadda bai san kimar lokaci. Sai dai wadda bai san kimar lokaci. Faragaka qabla shughli. Annabi ya ce karibata, karibaci, karibaci.